Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels. Aƙalla tsofaffin gwamnoni 22 ne ke fuskantar bincike ko kuma shari'a a gaban kuliya. Ministan shari'ar ƙasar nan Abubakar Malami, wanda ya bayyana haka, ya ce gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar yaƙar dukkanin nau'in almundahana tare da ƙwato dukkanin dukiyar ƙasar nan da aka wawure. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta samu nasara har so 1,636 a shari'o'in da ta gudanar tsakanin shekarar 2015 da watan Satumbar bana. Har yanzu dai muna kan batun almuhundana, inda hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta kama tare da tsare tsohon ministan shari'ar ƙasar nan Muhammad Bello Adoke bayan da ya dawo ƙasar daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a jiya. 'Yan sandan ƙasa da ƙasa ne suka kama Adoke a filin saukar jiragen saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja tare da damƙa shi a hannun hukumar EFCC bayan da 'yan sandan birnin Dubai suka sake shi. A wani labari kuma, ministan kuɗin Najeriya Zainab Ahmed ta ce zuwa 12 ga watan Disambar da muke ciki, yawan kuɗaɗen da aka fitar domin gudanar da manyan ayyuka a kasafin kuɗin bana sun kai naira tiriliyan 1 da biliyan 200. Ta ƙara da cewa yawan kuɗin shigar da aka samu daga cinikin ɗanyen mai ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 440, inda ya ɗara abin da aka samu a zango na uku na shekarar bara da kaso 10%. Daga ƙetare kuma, shugaban 'yan jam'iyyar Republican a Majalisar Dattawan Amurka, Mitch McConnell, ya ce tsigewar da aka yi wa shugaba Donald Trump ita ce mafi gaggawa da rashin zurfafa bincike da kuma rashin adalci a tarihi. Majalisar Wakilan ƙasar ce ta ƙada ƙuri'ar tsige shugaba Trump a bisa zarginsa da cin amanar mukaminsa da kuma yi wa majalisar ƙaran tsaye. Ana sa ran ayyana Mikel Arteta a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai lokacin da yake ban kwana da abokan aikinsa na ƙungiyar Man City. Hakan na faruwa a daidai lokacin da magoya bayan Man City ke tsaka da takaicin irin halayen 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal mai lakabin Gunners, sai dai hakan ba za ta hana Arteta mai shekaru 37 maye gurbin Unai Emery filin wasa na Emirates ba. Takaitattun labaran kenan, sunana Hajara Aliyu.